Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan tsari na mai suna Content for Creators. A bidiyon mu ne za mu yi muku bayani akan KineMaster, ma'ana za mu ci gaba da bayani ko kuma in ce za mu ci gaba da tutorial akan KineMaster, wanda a wancan bidiyon, idan ba ku manta ba, mun tsaya a daidai lokacin da muke faɗa muku cewar za mu yi muku bayani dangane da yadda zaka ɗauko sauti da kuma yadda zaka rage sauti da kuma yadda zaka seta sauti ya zama cewa ya hau shi bai wuce adadin muryarka ba, ma'ana ya zama cewa shi bai wuce sautin muryarka da kake gudanarwa a harkar YouTube ɗinka ba. Misali, akwai waɗanda suke gudanar da harkar YouTube, zaka ga mutum ya zo shi yayi bidiyo, amma sai kaga ya kasa ɗago sautin muryarsa, ko kuma kaga ya ɗago sautin da ya ɗora akan bidiyon nasa ya zama cewa ya haura sautin muryarsa, ma'ana irin background music ko kuma ce soundtrack da ake ɗora akan bidiyo. To sai kaga mutum ya zo ya ɗora wannan background music din ko kuma in ce soundtrack, ya zo ya ɗora akai, gashi ya ɗora soundtrack din yayi sosai, yana da daɗi ko yana da abin da zai burge mutane ko zai ja hankalin mutane sosai, amma kuma sai kaga mutum finally ya zo shi ya ɗora wannan soundtrack din wanda ya zo shi ya haura adadin sautin muryarsa, wanda mutane da yawa ba za su fahimci me yake cewa ba, sakamakon sautin da ya dora ya wuce sautin muryarsa da yake gudanar da harkar tasa ko kuma ce yake gudanar da ayyukan nasa na YouTube. To a wannan bidiyon, insha Allah, a cikin KineMaster za mu yi muku bayani ko kuma ce za mu nuna muku yadda za ku seta sauti ko kuma ce yadda za ku ɗauko sautin ma kansa, yadda za ku seta shi sautin da kuma yadda za ku daidaita shi da muryar ku ya yi muku yadda kuke buƙata. Wannan insha Allah a cikin wannan bidiyo abin da za mu nuna muku kenan. Saboda haka bari mu fara aikin. Da fara, kamar yadda kake gani, idan ka shigo cikin KineMaster, a daidai wannan gurin kawai zaka zo kai clicking, ma'ana dai wannan ita ce fuska ta farko da za ta buɗe maka, wanda duk wanda yake harkar YouTube ko kuma ce duk wanda yake harkar editing na KineMaster ya san wannan, ba sai na yi muku bayani ba. Amma kasancewar akwai waɗanda ba su fara ba, shi yasa za mu muku bayani akan cewar wannan ita ce fuska ta farko da za ta buɗe maka, wanda idan ta buɗe maka wannan fuskar, wannan gurin kawai zaka zo kai clicking a kansa, inda kana yin clicking zai watso maka waɗannan zaɓuɓɓukan guda uku. Ga wannan zaɓin na farko, ga na tsakiya, ga kuma na nan gefen. To kawai sai kai clicking a wannan na farko. Idan kuma short video zaka yi, ma'ana YouTube short kake gudanarwa, to sai kai clicking akan wannan, wanda idan ya buɗe maka zaka gudanar da bidiyon ka na short, ka je ka dora a channel ɗinka. Wanda kuma idan normal video ne, kawai zaka yi clicking a wannan gurin. Kawai kana yin clicking zai buɗe maka kamar yadda kake gani. Bayan ya buɗe maka, wannan ita ce fuskar da zai nuno maka. To abin da ake buƙata a nan shine da fari ka je ka ɗauko bidiyon ka da kake so ka yi aikin sa. Idan ya zama da cewa bidiyo ne kawai wanda iya voice ne a kai, kawai zaka shiga ka ɗauko bidiyon ka. Haka zalika idan ya kasance bidiyo ne wanda kai ake nunowa kake bayani, to zaka je ka ɗauko kayanka, wanda idan ka shiga ciki ko kuma in ce in kai clicking a wannan gurin na media, zai watso maka kamar yadda kake gani, wanda a cikin nan zaka shiga ka je ka zaɓo bidiyon ka da kake so kai aikin sa. Wanda misali, bari mu yi muku misali da wannan. Misali a ce wannan shine bidiyon ka, kawai ka je ka ɗauko shi, ma'ana ka yi clicking, idan zai iya watso maka wannan abin, kawai sai kai clicking a wannan gurin da aka rubuta OK. Idan kuma normal ne ma, kawai ba ruwanka da wannan abin, kawai zai watso maka kamar yadda kake gani. Inda bayan ya watso maka, zaka zo kai clicking akan bidiyon, inda zai dawo da kai cikin KineMaster ɗinka kamar haka. To ka ɗauka wannan shine bidiyon ka da ka haɗa kake so ka yi bidiyo a kansa, ko kuma in ce kake so ka yi editing ɗinsa. To sai zama da cewa akwai sauti a kansa. Kasancewar mu yanzu ba editing za mu koya muku yadda za ka yi kaza ko yadda za ka yi kaza na editing ba, kawai za mu nuna muku ne yadda za ka ɗauko sauti da yadda za ka saita sautin muryar ka da kuma yadda za ka saita sautin da kake so ka ɗora akan muryar su tafi daidai. To ka ɗauka yanzu wannan shine bidiyon ka. To kawai bayan ka ɗauko shi, sai ka zo ka yi play ɗinsa kamar haka.
Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a wannan tasha ta mai suna Kasuwar YouTube. A bidiyon mu na yau za mu yi muku bayani akan fara tsarin YouTube.
To ka ɗauka wannan shine bidiyon ka, ka kunna shi, ka ji sautin sa. To kamar yadda kuke ji yanzu, sautin za ku ji yayi dai normal, amma kuma dai za ku ji babu irin sauti sosai ɗin nan, ma'ana muryar ta yi ƙasa. To yanzu yadda za ka yi ka ɗago muryar ka shi za mu nuna muku a nan. Saboda haka kawai za ka yi clicking a wannan gurin, inda kana yin clicking zai ɗanyi wannan yellow, sannan zai watso maka waɗannan fuskokin kamar yadda kake gani. To ga wannan fuskar ta almakashi, ba ruwanka da ita. Haka zalika wannan ita ma ba ruwanka da ita. Duka za mu zo mu yi muku bayani akan amfanin su suma. To kawai za ka zo kai clicking a wannan alamar ta speaker kamar yadda kake gani, inda kana yin clicking za ta watso maka wannan fuskar kamar yadda kake gani. To abu na gaba da za ka yi, ga wannan gurin mai alamar wannan speaker. To daga nan ƙasa ga wannan gurin inda aka rubuta 100%, kawai za ka yi clicking a kansa, inda kana yin clicking za ka ja shi sama, zai dawo 200%, wanda hakan yana gwada cewa da volume ɗinka, ma'ana volume ɗin voice ɗin muryarka, yana 100%, wanda yanzu kuma ka ɗaga shi ya koma 200%. To abu na gaba da za ka yi nan ma, sai ka zo ka ga wani guri inda aka rubuta auto volume.
Kawai sai kai clicking a kansa, inda kana yin clicking shi ma zaka ga ya cike, yayi wannan ja ɗin kamar yadda kake gani, wanda hakan yana gwada cewar shi ma ya saku, ma'ana ya zama volume ɗin da kake gani. Wannan auto volume ɗin shi ma zaka ga ya kunnu, wanda idan ya kunnu hakan yana nufin cewar sautin muryarka da take kan wannan bidiyon za ta ƙaru sosai sosai insha Allah, kamar yadda kuke gani. To idan ka gama, kawai zaka danna wannan gurin da aka yi maka alamar good, inda kana danna za ta buɗe maka kamar haka. To yanzu bari ku ji sautin, za ku ji ya ƙaro sosai sosai fiye da na da.
Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a wannan tasha ta mai suna Kasuwar YouTube. A bidiyon mu ne yau za mu yi muku bayani akan
Idan duka wannan bai yi maka ba, ma'ana ka ji sautin har yanzu dai bai yi maka yadda kake so ba, ma'ana dai ko da a ce ya dago sosai amma kuma dai bai yi maka yadda kake so ba, kana so ya fi haka sosai sosai, to kawai zaka zo kai clicking a kansa kamar yadda kake gani. Idan kai clicking, zai sake watso maka wannan fuskar. To yanzu ba ruwanka da waɗannan jerin na sama, kawai zaka iya scrolling down ɗinsa ne haka kamar yadda kake gani. Ga wani guri inda aka rubuta volume envelope, kawai zaka yi clicking a kansa, inda kana yin clicking kawai zai watso maka wannan fuskar. Amma daga nan, kamar yadda kake gani, ga wata yar igiya nan yar sili haka ta tafi. To kawai za ka yi clicking a wannan gurin inda za ka ɗaga shi sama, za ka ga igiyar ta yi sama kamar yadda kake gani. Gashi nan igiyar ta yi sama. To wannan shi idan kai haka ba shi kenan ka gama ba, sai ka yi clicking a wannan gurin ta wannan alamar da ta nuna maka arrow ta yi gaba, inda kana yin clicking za ta kawo ka ƙarshe. Shi ma sai ka je ka danna shi ka tafi da shi zuwa 200% kamar yadda ka sa a can, wanda hakan yana nufin daga farko har ƙarshe ka mai da shi 200%. Wanda idan wancan volume din bai maka ba, ko kuma in ce bai wadatar ba, dan akwai waɗanda idan za su yi bidiyo ba sa ɗaga murya sosai, wasu ma zaka ga suna yi kamar suna jin tsoro. To amma kuma finally zaka ga sun zo sun yi editing din bidiyon nasu, amma kuma sautin baya fita yadda ya kamata. To shi yasa muka ga ya kamata mu nuna muku yadda za ku ke ɗago sauti idan kun yi bidiyo. Idan kun shigo KineMaster za ku yi editing, yadda za ku ɗago wannan sautin ya yi muku sosai sosai. Muka ga ya kamata mu zo mu nuna muku a cikin wannan tsari namu mai suna Content for Creators, wanda bayan ka gama kawai za ka yi clicking a wannan gurin mai alamar good, inda kana yin clicking kawai za ka zo ka yi play ɗin bidiyon ka, ka ji sautin ya yi maka ko bai yi maka ba. Wanda insha Allah in dai kai wannan guda biyun, to hakan yana nufin cewar insha Allah sautin ka, ko da a ce in dai ba raɗa kake yi ba, insha Allah za ka ji sautin ka yayi daɗi sosai, ko kuma in ce za ka ji ya ɗago sosai sosai. Wanda bari mu yi muku playing ku ji.
Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a wannan tasha ta mai suna Kasuwar YouTube. A bidiyon mu ne yau za mu yi muku bayani akan fara tsarin
To kamar yadda kuke ji, wannan shine sautin, za ku ji ya ɗago sosai sosai ya fi da. Wanda idan da kamar yadda kuka sani gaba ɗaya babu wani sauti da muka ɗago, kawai normal yadda muka yi voicing ɗinmu shine kawai yadda muka yi. Amma yanzu za ku ga sautin ya ɗago sosai sosai kasancewar mun yi amfani da wannan hanyoyin guda biyu. Amma kuma ka yi sani cewar akwai bambanci tsakanin wannan sautin na nan wanda za ka ɗaga nan, ma'ana ka cike wannan gurin ya je 200%, ka zo ka cike nan gurin, haka zalika da kuma wannan na ƙasan kamar yadda muka nuna muku wannan kenan. Saboda bambancin da yake tsakaninsa a nan shine shi wannan gaskiya yana da wata 'yar matsala guda ɗaya, wanda idan ya wuce, ma'ana idan ya zama na cewa ka yi saving ɗin wannan bidiyon, ya zama na cewa sai ka yi saving ɗinsa zaka dawo ka ci gaba da editing saboda yan wasu matsaloli, ko kuma kana so aikin ka yi kyau sosai. To idan ka dawo, in kana so ka daɗa ɗago sauti, to kada ka ce za ka yi amfani da wancan sautin, kawai ka yi amfani da wannan shi kaɗai. Ma'ana in za ka sake ɗagowa bayan ka yi editing, ma'ana bayan ka ɗago sautin sai ka yi saving, ka dawo za ka ci gaba da aiki, to kada ka ce za ka yi amfani da wancan volume ɗin. Ma'ana bari ku gani, wannan volume ɗin kada ku ce za ku yi amfani da shi, saboda idan kuka sake ɗago shi a karo na biyu, to zai zama na cewa ya ɓata sautin, za ku ji sautin ya ɗan yi hayaniya, duk wata hayaniya da take cikinsa za ku ji ta fito. Amma idan ya zama na cewa a karan farko ne kuka cike shi, to ba matsala. Amma idan kuka dawo a karo na biyu, gaskiya kar ku cike wannan. Kawai abin da ake buƙata shine ku cike wancan ƙwaya ɗayan na sama, wannan kenan, kawai shi za ku cike. Idan kuka cike, ku zo ku cike nan go, wanda zai ba ku sauti daidai yadda kuke buƙata. Amma idan zama na cewa a karo na biyu ma kun cike duka biyun, to gaskiya za ku ji sautin bai yi kyau sosai ba, saboda za ku ji hayaniya, duk wata hayaniya da take cikinsa za ka ji ya fito, saboda shi wancan sautin ba wai iya muryar ka yake dagowa ba, har wasu surutai da hayaniya da suke ciki da iska da waye duk dago su yake. Wannan shine yake dago sauti kawai. Waɗannan su ne hanyoyin da ake bi guda biyu wanda za ka ɗago sauti yanda kake so a muryarka ta audio, ko kuma in ce ta voice ɗin da kai a bidiyon ka. Wanda ma'ana idan ka kawo bidiyo ko ma wanda iri ne, in ma bidiyo ne wanda ya kasance kawai na waya ne kana voicing ana nuna abubuwan da kake gudanarwa, amma kuma ya kasance bidiyo ne kawai na kai voicing, kana so ka ɗaga sautin wannan voice ɗin da kai ka dinga yin bayani ana nuna, kuma in ma dai ya kasance bidiyo ne wanda ka saka kyamara ka ɗauka, ko ya kasance comedy ne, kuma wani irin bidiyo ne, in dai da sauti a jikinsa na murya, to za ka iya amfani da wannan hanya ka ɗago sautin ka kamar yadda muka nuna maka. Ka ɗago sauti ya zama na cewa ka kai sautin ka gejin da kake so ya kai na adadin ɗagowar da kake so ya zama na cewa mutane suna jin muryar ka sosai sosai. Saboda akwai waɗanda suke comedy, akwai waɗanda suke irin harkar labarai haka, akwai waɗanda suke harkar kamar irin tutorial ɗin nan namu na harkar YouTube da waye.
Duk akwai waɗanda suke yin irin wannan, kuma za ka ga idan sun yi ba sa ɗago sauti saboda ba su san yadda za su ɗago wannan sautin yadda ya kamata ba, wanda finally kawai za ka ga ba sa samun sautin baya gamsar da mutane. Kuma finally sai kaga sun zo sun saka abin nan soundtrack ko kuma ce background music a ƙarƙashin bidiyon su, wanda idan suka zo suka saka wannan background music din, zai zama na cewa sun zo sun saka shi sun ɗaga sautin sa, ko kuma ce ba su rage sautin sa ba, saboda ba san yadda za su rage sauti ko kuma su ƙara wannan sautin ba, wanda finally kuma zaka ga sautin wannan background music din da suka sa ya zo ya haura muryar su. Wanda mu yanzu za mu yi muku misali da wannan background music din, yadda zaka ɗauko background music ɗinka. Kamar yadda muka faɗa maka, zaka yi clicking a wannan gurin da aka rubuta audio. Kawai kana yin clicking zai watso maka duka wasu saututtukan ka kamar yadda kake gani, inda a cikin su zaka zo ka zaɓi sautin da kake so ka yi amfani da shi akan bidiyon ka. Idan kuma zai maka wahalan nemowa a nan, kawai zaka zo nan gurin sai ka iya clicking kamar haka. Ga wani guri inda aka rubuta folders, kawai sai ka yi clicking, inda kana yin clicking zai buɗe maka. To a cikin nan zaka zaɓo sautin da ka ga yayi maka, ko kuma in ce zaka zaɓo folder da ka ajiye sautin da kake so ka yi amfani da shi, ko kuma kake amfani da shi a bidiyoyinka da kake haɗawa, wanda hakan yana gwada cewar zaka iya amfani da wata folder ka buɗe ta, ka zaɓi duka wasu sauti da kake so kake amfani da su akan bidiyoyinka. Ya zama na cewa ba in ka zo ka neman sauti sai ka zo kana ta bincike, kana ta shan wahala wajen nemo shi, kana ta bibiya one by one sai ka gano inda yake ba. Kawai zaka zo ka clicking akan folder da sautin ka yake kamar yadda kuke gani. Ku ɗauka wannan ita ce folder da sautin ka yake. Kawai kana so ka ɗauko sautin da kake so ya yi maka, ko kuma ka gwada shi ya yi maka, ka zo ka ɗora a kai. Kawai zaka zo kai clicking ka zaɓa, ma'ana ka zaɓi sautin da kake so ka ɗora. Bari misali, bari mu yi muku misali. To misali, a cikin waɗannan saututtukan, duk sautin da ka ga yayi maka kawai zaka zo duk sautin da ka ga yayi maka kawai zaka zo ka yi clicking a kansa kamar haka, wanda bayan ka yi clicking waɗannan alamomin guda biyu za su bayyana, shi kuma zaka ga yayi ja, sannan kuma zaka ga adadin mintunansa a nan. Kawai sai ka zo ka yi clicking a wannan gurin mai alamar plus, wanda hakan yana gwada cewa in kai clicking zaka gan shi ya sako kamar yadda kake gani, wanda hakan yana gwada cewa ka ɗauko wannan sautin daga kan wayarka, ko kuma in ce daga cikin memory ka, ko kuma daga cikin folders na cikin wayarka, ka kawo shi zuwa KineMaster ɗinka, inda bayan ka gama zaka zo ka yi clicking a wannan gurin da aka yi alamar good, inda kana yin clicking gashi nan kamar yadda kake gani sautin ka ya hau. To wannan shine sautin da ka yi amfani da shi, ko kuma in ce sautin da ka ɗauko kake so ka ɗora akan bidiyon ka, wanda za ka yi play ka ji yaya wannan sautin yayi maka, yayi daidai da muryar ka, ko kuma in ce yayi daidai da voice ɗin bidiyon ka, yayi daidaita, ko a'a kana so ka rage shi ko kuma ka kai shi wani mataki da zai zama na cewa sun yi daidai da wannan muryar taka, yadda shi ba zai fi wannan muryar taka ba, ita kuma muryar ba za ta danne shi yadda ba zai fito ba. Bari misali mu kunna bidiyon mu ji, bari mu yi play mu ji.
Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a wannan tasha ta mai suna Kasuwar YouTube. A bidiyon mu na yau za mu yi muku bayani akan fara
Kamar yadda kuke ji, gashi nan yanzu dai sautin ya hau sosai yadda ake buƙata, amma kuma za ku ji ya dan hau kan muryar, ma'ana zai zama na cewa ya dan danne muryar kamar yadda kuke ji. To idan kana so ka seta shi ya zama na cewa ya yi cif da yadda kake buƙata, kawai za ka zo ka yi clicking a kansa kamar yadda kake gani, inda kana yin clicking shi ma zai watsa muku waɗannan alamomin. Wannan alamar da kuke gani ita ce alamar wannan wanda muka nuna muku na can ƙasan nan, wannan mai wanda na gaya muku yana da yar matsala, ba a so a ninka shi sau biyu. To idan ya zama cewa sun nuno maka, sai ka zaɓa a cikin. Misali, idan kana so ka rage sautin ne ta nan, idan kuma kana so ka rage ta nan, duk zaka iya yin amfani da shi. Ma'ana za ka yi clicking kamar haka, in kana so ka rage sai ka rage shi. Gashi nan percentage din kamar yadda kake gani yanzu ya dawo 47, amma kuma gaskiya idan a shawarce ne ba a so ka rage sautin ta nan saboda zai rage da yawa. Kawai abin da ake buƙata shine ka dawo ka zo ka wannan gurin, wanda shine zai baka dama ka rage sautin yadda kake so, kuma zai yi daɗi sosai sosai, saboda shi wannan sautin yana rage irin su voice na hayaniya haka, ko kuma na wasu iska da waye waye dai. Idan ka zo ka kawai za ka yi clicking, wanda za ka ga wannan yar igiyar ga tana a tsakiya, kawai sai ka yi clicking a jikinta, inda kana yin clicking sai ka zo ka taba wannan gurin mai alamar 100%, wanda idan ka zo ka wannan daidai gurin da aka rubuta 100%, abinda za ka yi kawai za ka yi clicking a kansa, inda kana yin clicking za ka janyo shi ka rage shi, ya zama da cewa ka seta daidai adadin yadda kake ganin za su zo daidai da wannan muryar taka ta kan wannan bidiyon. Idan kai clicking, ma'ana ka rage shi, ma'ana kamar yadda kuke gani gashi yanzu mun dawo da shi 50%. Kawai idan kai haka zaka zo ka wannan gurin, nan ma za ka yi clicking inda zai kai ka ƙarshen music din, ma'ana ƙarshen wannan background music ɗin nan, wanda shi ma zaka zo ka rage shi ka kai shi 50%, wanda hakan yana nufin cewar ka daidaita shi tun daga farko har ƙarshen sa, ka daidaita shi ya dawo 50%, wanda daga nan kuma zaka zo ka yi play. Idan ka yi play zaka fahimci cewar yayi daidai da wannan muryar ta kan bidiyon ka, ko a'a sai ka zo ka sake wani gyare-gyare na daban, wanda kawai zaka zo ka yi play kamar haka.
Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a wannan tasha ta mai suna Kasuwar YouTube. A bidiyon mu na yau za mu yi muku bayani akan fara tsarin YouTube Collab.
Kamar yadda kuke ji yanzu gashi za ku ji sautin yayi daidai. Shi wancan za ku ga mun mai da shi 200%, ma'ana mun daga sautin yayi sama sosai.
Wannan kuma za ku ga mun mai da shi 50%. To amma ya danganta da yanayin sautin, ma'ana yanayin ƙarar sautin da kai amfani da shi a bidiyon ka. Wannan kamar yadda kuke gani, sautin sa gaskiya ba shi da irin high ɗin nan sosai, yayi daidai yadda ake buƙata. Shi yasa da muka dawo da shi 50% za ku ji yayi daidai da wannan voice din da yake kan bidiyon mu. To amma idan ya kasance voice din yayi high sosai, ma'ana sautin da yake kan shi wannan sautin, shi wannan background music din da ka ɗauko ka dora, idan ya zama cewa yayi high sosai, ma'ana ya zama na cewa yana da volume sosai, to gaskiya dole zaka rage shi ya dawo kamar irin 25% ko kuma zai dawo kamar irin 30% ko gashi nan dai, ya danganta daidai yanayin abin nan ɗinsa da yanayin volume ɗinsa, wanda kawai za ka fahimta. Ma'ana dai yanzu dai mun muku misali wanda zai gamsar da ku, ko kuma in ce zai fahimtar da ku yadda za ku yi ku seta daidai adadin voice ɗinku, ma'ana ku seta shi wannan music ɗin ya zamana yayi daidai da wannan voice ɗin da ka ɗora bidiyo, yanda ba zai yawa ba kuma ba zai yi kaɗan ba, saboda idan yayi yawa zai takura wa mabiyanka, ma'ana masu kallon bidiyoyinka, zai zama na cewa wannan sautin baya barin su su fahimci abin da kake faɗa a cikin bidiyon ka. Shi yasa muka nuna muku wannan hanyar, wanda wannan ita ce dai hanyar da zaka bi wajen rage sauti ya zama na cewa ya yi daidai da sautin muryarka da take kan bidiyon ka, in ma ya kasance murya ce ta bidiyo wanda ka ɗauka da kamera, ko kuma murya ce ta bidiyo wanda kai voice, ma'ana kai irin screen record kamar yadda kuke gani, kamar da yadda muka yi a wannan bidiyon. To dai ya danganta dai da yanayin mai kai amfani da shi, sannan ya danganta da yanayin yadda kai bidiyon naka, yanayin yadda ka ɗaga muryarka. Idan ka ɗaga murya, to baka buƙatar sai ka ƙaro volume irin da yawa ɗin nan. Idan kuma ka yi muryarka ƙasa ƙasa, kaga dole sai ka ƙaro volume sosai sosai, wanda hakan zai matuƙar taimaka maka wajen bidiyon ka yi kyau, bidiyon ka ya ja hankalin mutane, saboda suna fahimtar abin da kake faɗa kuma suna ji yadda ya kamata. Amma akwai waɗanda zaka ga sun je sun yi bidiyo, sun zo gashi nan bidiyon yayi kyau, ko kuma in ce abin da suke faɗa yana da matuƙar muhimmanci, amma kasancewar ko ba su iya bayani ba, ko kuma ba sa tsaya su nutsu sosai wajen yin bayanin, ko kuma ba sa seta abin, ko kuma ba sa shirya abin yadda ya kamata yayin da suka zo gudanarwa, sai ka ga gaba ɗaya ba a fahimtar abin da suke faɗa, ko kuma idan ana fahimta ma ba a ji sosai, zai zama na cewa ba a ji sosai. Saboda haka mutane da yawa ko sun fara kallon bidiyon ka ko kuma sun fara sauraron bidiyon ka, zai zama na cewa sun fice sun bar maka channel ɗinka saboda ba sa fahimtar abin da kake faɗa. Wanda wannan shine hanya mai sauƙi da za ta matuƙar taimaka maka wajen seta voice ɗinka da kuma sautin da kake so ka ɗora, ma'ana background music akan bidiyon ka. Wanda bayan ka ɗora, kawai abu na gaba da zaka yi shine zaka zo ka duba. Idan ka duba, zaka ga cewar shi wannan bidiyon da kai amfani da shi, okay, shi wannan sautin da kai amfani da shi, yawansa ya kai yanda zai cika maka bidiyon naka, ko kuma zai kai bidiyon naka har ƙarshe. Wanda idan ka ga bai kai ba, kaga zaka zo kai clicking a kansa, inda in kai clicking ga wannan yan digo-digon guda biyu. Bari mu nuna muku yanda ake duplicating na sauti, wanda idan kai clicking zai nuna maka wannan yan digo-digon guda uku kamar yadda kake gani. Kawai zaka zo kai clicking a kansu, inda kana yin clicking ga wani guri inda aka rubuta duplicate, kawai zaka yi clicking a kansa. Kamar yadda kuke gani, za ku ga wannan sautin ya zama guda biyu, wanda hakan ke gwada cewar wannan sautin ya zama guda biyu. Zaka iya jan ɗaya ya zama na cewa ya hau kan gaban wannan, ta yadda kamar yadda kake gani dai gashi nan bidiyon kamar yadda kake gani ya haura yawan, ko kuma ce ya haura tsayin shi wannan background music din da kasa. Saboda haka akwai buƙatar a ce ka ɗauko shi ka mai da shi gaba, ana ka ɗauko shi ka kawo shi zuwa gaba yadda za su situ, ko kuma ce zai zama na cewa shi ma idan wancan sautin na baya ya ƙare, ko kuma ce na farko ya ƙare, shi ma wannan zai hau ya fara ya ci gaba, wanda duk dai shi ne. Amma kuma kasancewar ɗaya yana ƙarewa, ko kuma ce yana ƙarewa da wuri, za ka yi duplicating ɗinsa ya zama guda biyu, ta yadda kawai idan ka zo ka za ka seta, kawai daga ka seta, ko kuma idan shi wannan ɗin ya ƙare, kawai daga kayi play, ko kuma ce za ka ci gaba da playing nasa. Wanda misali kamar yadda kuke gani, idan ka zo ka daidai nan kamar yadda kuke gani, in kai play,
KYT channel mun kirkire shi ne wanda
za ku ga shi wancan din ya kare, amma kuma wannan ya dora, kuma za ku ji ya dora daidai, kasancewa duka sauti ne iri ɗaya. Saboda zai zama da cewa za ka ga wani idan ya zo shi daidai nan din, ma'ana idan ya zama da cewa sautin da yake amfani da shi ya kare, bai san yadda zai iya yi duplicating ɗinsa ya zo shi ya daɗa saka wani ba, sai dai ya ce zai je shi ya daɗa ko wani, wanda duka wannan wahala ne. Shi yasa muka gwada muku yadda za ka yi yanzu. Kawai in kai clicking kamar haka, inda kana yin clicking kawai kamar haka, kamar yadda kuke gani, wannan yan digo digon guda uku za su bayyana. In kai clicking akan su, wannan duplicating din, ko kuma ce duplicate zai bayyana. Kana yin clicking zaka ga wannan ya zama guda biyu. Madadin a ce sai ka je ka ɗauko, ka koma cikin media, ka binciko wannan sautin, ka zo ka dada kawo shi, kawai haka zaka yi cikin sauƙi. Kawai zai zama na cewa ya yi duplicating, inda kawai zaka yi clicking akan sa kamar yadda kake gani, wanda kana yin clicking zaka janyo shi kamar yadda kake gani, zaka zo ka saita shi ta yadda idan ya kare kawai zai dora da kansa. Wanda wannan su ne hanyoyi da za mu nuna muku a cikin wannan bidiyon, ko kuma in ce a cikin wannan tsari namu mai suna Content for Creators, a cikin wannan darasi namu, wanda su ne hanyoyin da zaka bi wajen karo volume, rage sauti, daidaita sauti da kuma duplicating na shi wannan sautin, yadda zai tafi, ko kuma in ce yadda abubuwan ka za su gudana, ko kuma in ce yadda abubuwan ka za su gudana yadda ya kamata.
Saboda haka mu jami a bidiyo na gaba, wanda a cikinsa insha Allah shi kuma zamu nuna muku, ko kuma in ce zamu zo muku da wani abu na musamman wanda shi ma zai matuƙar taimaka muku, wanda za ku fahimci abubuwa KineMaster. Gaskiya idan aka ce zaka koyi KineMaster, zaka ɗauki tsawon lokaci, amma kuma akwai abubuwa masu muhimmanci da ya kamata ku sani, wanda insha Allah wanda kuka san su kuna gudanarwa da kanku ma za ku dinga fahimtar sauran abubuwan. Wanda kamar yadda na faɗa muku a bidiyon baya, akwai mutane da yawa waɗanda suke buɗe channel kawai saboda gudanar da abubuwan da suka shafi KineMaster, kuma har yau suna nan suna ɗora. Sun ɗauki shekaru suna gudanar da wannan harkokin, ko kuma in ce suna koyar da ita wannan KineMaster ɗin, amma kuma har yanzu suna ɗaɗɗora kuma suna ƙirƙiro sababbin abubuwa, wanda har yanzu bidiyon su ya ƙi ya ƙare, kuma ko da yaushe ƙirƙiro sabon abu suke dangane da wannan KineMaster dai, kuma suke ɗora ake kalla, suke samun kuɗi. Wanda hakan yana gwada cewar ilimi dangane da wannan KineMaster ɗin, ma'ana editing da zaka iya da wannan KineMaster ɗin, yana da matuƙar yawa, wanda nan gaba idan muka kawo muku wani abun da ake yi da KineMaster, za ku yi matuƙar yin mamaki. Wannan muna so a bidiyon mu na gaba, ko kuma in ce a cikin dai wannan tsari na mai suna Content for Creators, zamu koya muku yadda ake cire green screen, ma'ana yadda zaka yi amfani da background na green screen, ka zo ka cire, ka ɗora wanda kake so, ka ɗora background ɗin da kake so. Wanda misali zaka iya zuwa ka ɗauki kanka da kanka da kyamara ka yi bayani, ko kuma in ce ka ƙirƙiri wani bidiyo. Idan ka ƙirƙira, ka zo ka cire wannan background ɗin, ka saka background ɗin da ka ga dama. Wanda in ka ga dama zaka iya ɗauko background irin na ƙasar waje, ko kuma ka ɗauko wani office wanda yake da kwamfutoci wanda zaka zo ka kasa, wanda hakan yana da matuƙar muhimmanci, zai matuƙar taimaka maka wajen bidiyon ka yi kyau sosai sosai. Saboda haka yanzu dai sai mun haɗa a bidiyo na gaban, insha Allah za ku ga abubuwan da zamu zo muku da su masu matuƙar muhimmanci, masu matuƙar burgewa sosai sosai insha Allah. Saboda haka mu jami a bidiyo na gaba.